Assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo.
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da samun labaran Kaftan mai zuwa kai tsaye daga studiyon mu a garin Ondo. Sunana Amina Awwal. An kama wani ɗan Najeriya da ke cikin jerin sunayen hukumar binciken manyan laifuka ta Amurka, wato Emmanuel Chidiebere, a garin Olu na jihar Imo. Rundunar shiyan Enugu an na hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta kama shi. A cewar wata sanarwar ta ƙara da cewa EFCC ta kama wanda ake tuhuma a cikin jerin sunayen FBI da ake neman ruwa a jallo a Enugu. Amma a cewar mai magana da yawun hukumar ta EFCC, wato Wilson Uwujaren, hukumar ta FBI na neman ɗan Najeriya da laifin haɗa bakin zamba da kuma karkatar da kuɗaɗen. Wata ƙungiya mai fafutukan kare haƙƙin bil'adama ta Global Citizen ta ƙaddamar da wani gangami da nufin magance matsalar talauci a Najeriya da sauran ƙasashen duniya. A cewar kamfanin kamfe na tsawon shekara guda mai lakabin ƙarshen matsanancin talaucin yanzu, makomar ba za ta iya jira ba, za ta mai da hankali kan ƙarfafan 'yan matan matasa a duk faɗin duniya da karya shigen tsari da suke sa mutane cikin talauci da kuma ɗaukar matakan yanayi a yanzu. A cikin wata sanarwar da ta fitar, ƙungiyar mai zaman kanta ta ce yaƙin neman zaɓe ya samu goyon bayan mataimakiyar sakataren janar na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato Amina Mohammed, shugaban ƙasar Afirka ta Kudu, wato Cyril Ramaphosa, shugabar Ghana Nana Akufo-Addo, shugabar ƙasar Ghana, Jamhuriyar Zambia Hakainde Hichilema, ministan harkokin waje na Najeriya, wato Geoffrey Onyeama, ministan muhalli na Rwanda, wato Dr. Jean Mujawamariya, tsohon babban darakta na mata na Majalisar Ɗinkin Duniya Dr. Phumzile Mlambo-Ngcuka na shugabannin ƙasashe a duniya. Fagen kasuwanci, hukumar kwastam ta Najeriya ta miƙa jimlar haramtattun kayayyaki da suka kai biliyan 3.88 ga sojojin Najeriya da hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa. Kayayyakin da aka miƙa wa sojoji a Legas jiya sun haɗa da jirage marasa matuƙa guda 679 da fakiti guda 638 na kayayyakin soji. Shugaban hukumar kwastam mai kula da filin jirgin Murtala Muhammad, wato Sambo Ɗan Galadima, ya shaidawa maneman labarai jiya a Legas cewa jirage da kayan aikin soja sun kai kimanin naira miliyan 379.20, yayin da kayayyakin magunguna da aka kama an sanya su akan naira biliyan 2.82. Ya kuma kara da cewa haramun ne an yi zargin an shigo da ƙwayoyin cikin ƙasar daga India, Hong Kong da Dubai. Jami'ai da ke aiki a ma'aikatar ruwa ta ƙasar nan sun yi barazanar shiga wani sabon yajin aiki idan hukumar kwastam ta ƙasa ta duba jadawalin farashin motoci da ake shigowa da su daga waje. A cewar jami'an, jadawalin farashin haraji da hukumar kwastam take yi na biyan harajin motoci da ake shigowa da su daga waje ya tsufa da kima fiye da kima. Wannan dai na zuwa ne makonni 3 bayan hukumar NCS ta dakatar da manufofinta na lambar tantance motoci da ake shigowa da su na tsawon wata ɗaya, inda ta buƙaci masu jigilan kayan da su share musu ababen hawa da suka makale cikin tashoshin jiragen ruwa. A wata tattaunawa ta musamman ga shugaban majalisar gudanar da hukumar kwastam ta ƙasa, Abayomi Donyile, reshen Tin Can Island, jami'an sun ce duk da cewa NCS ta koma tsarin da aka tanada don tantance ayyukan aiki, amma har yanzu ayyukan sun kai kusan kashi 40 cikin 100 na kowace shekara cent sama da halin yanzu kasuwa. Za mu leƙa zuwa ƙasashen waje.
Rundunar ƙawancen Saudiyya da ke yaƙi da ƙungiyar Houthi a Yemen ta faɗa a baya-bayan nan cewa za ta dakatar da ayyukan soji daga jiya, biyo bayan kiran da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi na kawo ƙarshen azumin watan Ramadan. Majalisar Ɗinkin Duniya na aiki tare da ƙawancen sojan da Saudiyya ke jagoranta da kuma ƙungiyar Houthi mai alaƙa da Iran, waɗanda ke fama da yaƙin tun shekara ta 2015, don tabbatar da yarjejeniyar zaman lafiya da kuma rage munanan matsalolin jin ƙai a ƙasar da ke fama da talauci. Tsagaitawar ita ce mataki mafi mahimmanci a yunƙurin samar da zaman lafiya cikin sama da shekaru 3, a daidai lokacin da ƙasashen duniya ke fafutukan ganin an kawo ƙarshen rikicin na tsawon shekaru 7 da ya yi sanadin mutuwar dubun dubatan jama'a tare da jefa miliyoyin mutane cikin mawuyacin hali na yunwa. A cewar SPA, shawarar ta zo ne a daidai lokacin da ƙasashen duniya ke ƙoƙarin kawo ƙarshen rikicin ƙasar Yemen da kuma cimma matsaya ta siyasa. Ganin yadda masu shiga tsakanin Rasha da Ukraine suke taro a birnin Istanbul domin yin shawarwarin zaman lafiya kai tsaye, ya bayyana matsayin da Turkiyya ke ganin ba ta da hannu a yaƙin Ukraine. Kazalika, Turkiyya na iya shiga cikin ruɗani yayin da wasu ƙawayenta biyu suka yi ƙazamin yaƙi. A maimakon hakan, Turkiyya, mamban ƙungiyar tsaro ta NATO, na ci gaba da baiwa Ukraine makamai yayin da ta ƙi sanya wa Rasha takunkumi, kuma ɓangarori biyu suna mutunta shi, wanda ya isa ya karɓi baƙuncin tattaunawan kwanan nan. Sai dai kuma wataƙila ita ce ingantuwar dangantakar da ke tsakaninta da ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, idan aka yi la'akari da zaman ɗarɗar da aka shafe shekaru da dama ana yi tsakanin ƙasashe biyu waɗanda suka samu kansu a ɓangarori masu gaba da juna a wasu rigingimun yaƙin. Za mu leƙa zuwa fagen wasanni. Rikicin ya dabaibaye mutuwar likitan hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka, wato Dr. Joseph Kabungo. An ce Kabungo, wani likitan ɗan ƙasar Zambia ne, ya mutu ne jim kaɗan bayan Ghana ta tsayar da Najeriya daga shiga gasar cin kofin duniya ta shekara ta 2022 a jiya. Akwai rahotannin da ke cewa Kabungo ya mutu ne a sakamakon turmutsutsun da ya faru a filin wasa na Moshood Abiola da ke Abuja kafin a fara wasan. Sai dai kuma wani asusun ya ɗora alhakin kutsawa da magoyan bayanta suka yi a filin bayan wasar da mutuwar likitar. Naomi Osaka ta tsallake zuwa zagaye dab da na kusa da na ƙarshe a gasar Miami Open tare da taka rawar gani yayin da aka yi waje da Danielle Collins na Amurka a filin wasan na Hard Rock jiya. Tauraron ɗan wasan ƙasar Japan, wanda har yanzu bai yi ƙasa a gwiwa ba a wannan gasar, ya samu nasarar ci 6-2 a cikin ci 6-1, kuma zai haɗu da Belinda Bencic, wanda ya lashe lambar zinare ta Switzerland, a cikin huɗun ƙarshe. Collins, wacce da alama tana fama da rauni a wuyanta kuma tana fama da cutar kwalara, za ta koma matsayi na 10 a lokacin da aka fitar da jadawalin a ranar Litinin bayan da ta yi taka-tsantsan da gudun a wasan ƙarshe na Australian Open a farkon wannan shekarar. Amma Osaka, wacce ta lashe gasar Grand Slam har sau huɗu, tana da kyau a kudancin Florida, kuma akan wannan shaidan za ta ɗauki mataki mai yawa idan har za ta hana ta kwambu a ƙarshen mako. To jama'a, domin ƙarin bayani akan sababbin labaran Kaftan, za ku iya biyo mu a dukkan yanar gizo kamar Facebook da YouTube. Mai gabatar muku da wannan shirin Amina Awal nake cewa assalamu alaikum. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake samun labaran Kaftan.
Abuja, mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo
Osinbajo yana dab da tsayawa a fagen siyasa daban. Lissafin Tinubu zai